Ƙungiyar tallafawa tagwaye ta ƙasa ta gudanar da taron da ta saba yi duk shekara domin sada zumunci da kuma duba buƙatun tagwaye waɗanda suke buƙatar tallafi domin a tallafa musu. Manufar kafa ƙungiyar dai shine gano matsaloli da kuma warware su, musamman a tsakanin tagwaye a Najeriya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Hassan Tijjani Salihu, ya bayyana wa Matashiya TV cewar sun saba gudanar da irin wannan taro domin sada zumunci har ma da duba buƙatu da ke tsakanin tagwaye tare da duba hanyoyin da za su bi domin tallafawa junansu.
To, alhamdulillah, shi wannan taro dama ana yin sa ne duk shekara. Aka ce an shiga sabuwar shekara miladiya, to dama a yanda aka saba ana yin sa domin a zo a ga juna, a gaisa, a ji daɗi dai, domin wanda ka jima baka gan shi ba, saboda wancan taro da ake shi na taro ne wanda ake kiransa World Twins Day. Shi kuma wannan ƙungiya tana ƙirƙirarsa ne domin, kamar yadda na faɗa, a ga juna, a gaisa, a yi farin ciki, a yi murna, kowa ya koma da farin ciki gida. Wannan shine makasudin yin wannan taro duk wata na kamar watan ɗaya sabuwar shekara kowace shekara.
Wannan taro ana yin sa AGM, ma'ana Annual General Meeting. Taro ne wanda ake ƙirƙirarsa duk shekara, ana yin sa domin gabatarwa da duniya da 'yan uwa abubuwan irin nasarorin da muka samu da ci gaba da kuma matsalolin da muka fuskanta, domin inda muka sami nasarori mu ƙara akan yanda aka samu, inda muka samu kamar matsaloli a kai sai mu samu mu ga ta yadda za mu gyara domin mu hari gaba kar a samu wayannan matsalolin. Wannan shine makasudin ƙirƙirar wannan taro, ana sanar da 'yan uwa duk irin ci gaban da aka samu.
Ya ƙara da cewa duk da cewar wannan ba shine taron da aka saba yi na ranar tagwaye ta duniya ba, amma sun ga dacewar yinsa a watan Janairun kowace shekara domin duba matsalolin da suke a tsakaninsu tare da samar da hanyoyin warwarewa. Wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron sun bayyana farin cikinsu da kasancewa cikin ƙungiyar tare da yin kira ga sauran tagwaye da su kasance masu haɗin kai, tausayi da ƙaunar juna domin samar da ci gaba a tsakaninsu.
Eh, akwai 'yan jihar Kano, akwai wanda suka zo daga wajen jihar Kano, akwai wanda suka zo daga Yobe, da kuma wanda suka zo daga wasu jihohin namu na wannan. Akwai 'yan Jigawa, Katsina, ga 'yan Kaduna, duk muna tare da su a wannan taro namu mai albarka.
Duk da kasance wannan shekara ta kewayo ni kaɗai na samu zuwa saboda ɗan uwana wannan uzuri yana zuwa. Amma gaskiya mun daɗi, mun daɗi. Dalili anan shine wannan abin farin ciki ne irin wannan rana a ce ka halarci guri ka ga 'yan uwan aihuwarka, ma'ana 'yan biyu kusa sama da sai 2000, 1000, 1000, ƙasa da haka. Ai a ce alhamdulillah.
Ba abin da zan ce, ina wa Allah godiya, ina farin ciki sosai. Gashi mun taso daga wani gari mun zo ni an karɓe mu haba haba, an ba mu gurin zama, abinci, ruwa. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai Allah ya ƙara haɗa kawunan mu.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, musamman ma yadda muka zo muka ga 'yan uwa maza da mata, kuma sannan mun ji daɗi sosai.
Sosai mun ji daɗi sosai matuƙa, kuma mun yi farin ciki dangane da sababbin fuska da muka gani wanda a waccan shekarar ba mu gansu ba. Yanzu wannan shekarar da ta zo kuma Allah ya ƙara haɗa fuskokinmu da waɗansu.
Gaskiya dai farin ciki iya farin ciki, kuma gaskiya muna murna. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, saboda gaskiya dai in ka zo mata yan biyu sai ka ɗauka babu ɗaya ɗaya a duniyar nan. Ga mu nan kuma Allah ya sanya farin ciki a cikin gaba ɗaya zukatan mu. Wala muna murna sosai, mun gode wa Allah kuma Allah da ya halicce mu a yan biyu.
Gaskiya na yi farin ciki sosai da sosai, kuma ina gode wa Ubangiji da Allah ya sa ya yi mu a 'yan biyu. Gaskiya na ji daɗi sosai da sosai, na yi farin ciki sosai da sosai.
Allah kuma ya maimaita mana wannan taro. Mun ji daɗi a sosai, an faranta wa kowa. Uban Allah, alhamdulillah, Allah ya ƙara maimaita mana fiye da haka dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mun ji daɗi kuma mun yi nishaɗi, alhamdulillah. Allah ƙara haɗa kan mu haka.
Mun ji daɗi da muka ga twins ƴan uwanmu.
Na ji farin ciki sosai, na ga 'yan uwa da abokan arziki, an sada zumunci sosai da sosai. Ina farin ciki, Allah ya maimaita mana.
Gaskiya muna farin ciki kuma muna fatan Allah ya sa a ɗore.
Mun yi farin ciki sosai da zuwan mu.
Daga ina kuka zo?
Daga Daɓai.
An gudanar da taron ne a unguwar Gwammaja da ke ƙaramar hukumar Dala a Kano. Tagwaye maza da mata ne suka halarta daga jihohin Yobe, Jigawa, Kaduna, Katsina da sauran jihohin Najeriya. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.